بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. نصلي على محمد وآل محمد. Yanzu muna cikin bayani kan abin da ya shafi saukar wahayi da yadda ya sauka, farkon saukarsa, da alaƙar yanayin wahayi da yanayin manzo, da yadda yake sauka gare shi, da wanda yake saukarwa zuwa gare shi. Sannan sun riga sun dagula lissafin al'amarin wahayi da saukar ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Saboda haka lamarin ya kai zuwa ga sun sanya al'amarin har zuwa ga shaitano suna iya zama sun yi tasiri ga manzon rahama, wal billah, tare da cewa a yanda suke cewa an yanka kirjinsa har sau biyar domin fitar da rabon shaidan daga gare shi, a ruwayoyi da kissoshi da suka shahara daga gare su. Kuma abin mamaki, za mu ga wasu da suka musulunta an jingina nisanta shaidan daga gare su fiye da yadda yake nisanta daga manzan rahama sallallahu alaihi wa alaihi. Za mu ga hadisan cewa wallazi nafsi biyade ma laqiyaka shaytanu qad salikan fajjan illa salaka fajjan gaira fajjik, wanda suke rawaitowa cewa lallai manzo, ayyunan ruwaya da suka jingina ta zuwa ga manzo cewa ya ce Umar bin Khattab, bayan da za a yi shaidan ya gamu da kai ka shiga wani lungu, wani sako, sai shi ya shiga wani sako ba saƙon da ka shiga ba. Da ruwayoyi da yawa da suka jingina ga manzo cewa lallai shaidan yana jin tsoro da gare ka ya Umar. Amma za mu ga shi kuma manzo sallallahu alaihi wa game da shi ya aka jingina masa shaidan, har ma ana jingina masa tayi ya zamanto ya karɓo wani abu daga gare shi. Abin da masu wannan suke nufi a fili ne, makiya musulunci sun dassa, sun cusa irin waɗannan kistoshi bila adadin masu yawan gaske a cikin littafin musulmi. Musulmi kuma sun karɓa da ikhlasi, suna masu ganin cewa lallai rayu ne na gaske, alhali ba haka ba ne. Kissar faruwar wahayi zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa abin da ya zo daga Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, cewa ya kasance yana cikin yaƙini cikin lamarinsa, yana zuwa kogon Hira yi ibada kwanaki masu yawan gaske. Yakan ɗauki Aliyun bin Abi Talib tare da shi domin ya zauna tare da shi a wannan wuri, har ya kasance yana cikin lamarin yaƙini cikin lamarinsa, bai taɓa shakku ba. Zurara ya ce, na tambayi Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya bai ɓuya ga manzo ba cewa abin da yake zo mishi daga Allah ne, ba daga abin da yake daga waswasin shaidan ba? Sai Imam Sadiq ya ce da shi, idan Allah ya riƙe bawa manzo ɗan saƙo, zai saukan masa da nutsuwa. Abin da yake zuwa masa na wahayi yakan zo masa tamkar abin da yake gani da idanunsa. Tamhid fi Ulumul Qur'an, juz'i na 1, shafi na 49, daga Ayyashi, juz'i na 2, shafi na 201. Hakanan an tambaye shi ya aka yi manzanni suke gane su manzanni ne, sai ce an yaye masa hijabi. Bihar, juz'i na 11, shafi na 56. Tabarasi yana kawo a cikin Majma'al Bayan, juz'i na 10, shafi na 384, cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya wahayi zuwa ga manzanninsa sai da hujja yankakkiya masu haske da ayoyi tabbatattu, dalilai tabbatattu bayyanannu da suke nuni zuwa ga cewa abin da aka yi masa wahayi daga Allah ne, baya buƙatar wani sam wani wannan, baya razana, baya tsorata. Ba zai yi ba wani abu ya zo masa da surar shaidan ya rikitar da shi ya kasa ganewa.
A farkon saƙo ne ko a tsakiya ko a ƙarshe? Domin idan mala'ika zai iya rikice masa tsakaninsa da shaidan a farko, ba za a samu aminci ba daga wahayi cewa wannan ba zai kasance ba a tsakiya ko a ƙarshen marisalarsa. Wannan kuma shine ainihin rushe wahayin Ubangiji, ainihin rushe saƙon manzon rahama zuwa ga duniya. Dukkan wannan yana nuna mana cewa lalle an yi ƙarere masu yawan gaske a cikin wannan ruwaya da take ƙunshi da bayanin yadda wahayi ya fara zo manzo tun farko, kuma akwai hadafofi daban-daban wanda suke a cikin wannan kissa. Wani lokaci za mu ga an gina abubuwa da yawa a cikin wannan kissa na aƙidu da koyarwa da hukunce-hukuncen shari'a da rayuwar manzanni da sako zuwa ga duniya talikai da abin da yake ya shafi shakku zuwa ga wahayi. Idan muka ce a cikin wannan kissa abin da aka nuna, idan manzan rahama ya kasance yana jin tsoro, ya kasa bambancewa tsakanin mala'iku da shaidan da wasu wasi da yaƙini da abin da yake gani, wannan yana nufin kenan an riga an gama da risala. Shi yasa za mu ga Alhujja Albalagi ya kawo, ranar lahi ta'ala alai, ya kawo cewa wasu daga cikin ahlul kitab, wato kiristoci, sun yi wa musulmi raddi, sun yi wa musulmi naƙadi. Sai ɗaya daga cikin kiristoci ke cewa ai shaidan ya kasance ma'abocin Muhammad ne, wal billah, ya kasance yana ɗaiɗaita hankalinsa. Yake cewa mun gani a cikin wasu littafanku masu tafsiri sun raito cewa ya kasance na da maki daga shaidanun aljanu da yake zo masa a surar Jibra'il, ana ce mishi Al'abiyad. Duba littafin Al-Hujja Al-Balagi, Alhuda ila Dinil Mustafa, juz'i na 1, shafi na 169, ko kuma Kitabul Hidaya fi Raddi ala Izhar al-Haq, juz'i na 3, shafi na 5. Idan haka ne kenan wannan kisa za ta ba da dama zuwa ga makiya musulunci su kirkiro abubuwa daban-daban su jingina shi da manzo. Wannan yana nufin kenan an tashi musulunci daga aiki baki ɗaya. Kuma wannan yana nuna mana cewa tun wancan lokacin Ahlul kitabi sun so su gama da musulunci, sai suka biyo masu ta wannan hanya. Mu duba mu gani sosai a cikin wannan hadafofi nasu shine tabbatar da cewa annubuwar annabi da gaskiyar saƙonsa dukkaninsu ta jingina ne da sanarwar kiristoci. Kenan dukkan wani musulmi ya zama wajibi a kansa ya gode musu, ya yaba musu, saboda nuna wa manzo hanya da suka yi da sanar da shi cewa shi ɗan saƙon Allah ne. A wa'annan ba wasu mutane ba ne sai su Waraka da Addas da Bahira da Nasih da Nastor. Abin mamaki gare su a cikin wannan kissa da suka ce ta keɓanta da manzan rahama, saboda tambaya shine me yasa sauran annabawa ba mu samu labarin cewa su an yi musu irin wannan matsa ba, an yi musu irin wannan razanawa da firgitawa ba, sannan sun samu irin wannan rudewa ba? Ya ka ce ai wannan ya keɓanta da manzo ne, wal billah. Menene khususiya cikin wannan abu wanda yake cikin munanan al'amura da aka jingina wa saƙon manzon rahama? Mu duba Bahjatul Mahafil, juz'i na 1, shafi na 62, da Rishadu Sari, juz'i na 1, shafi na 63, da Siratul Halbiya, juz'i na 1, shafi na 242. Dewa za mu ga a cikin wannan kissa akwai abubuwan da suke lallai babu hankali a cikinsu, kuma da wasu al'amura wanda suka gangaro daga aƙidun ahalul kitabi zuwa wasu musulmi, har ya zama ɓangare na aƙida da tarihi da fikihu na musulmi. Muna gani a cikin wannan kissa, karatunmu na jiya mun ga yadda wasu ka kafa hujja da ita akan at-taklif ma la yutaq, cewa ya halatta a kallafa bayi abin da ba za su iya ba. Don mun duba sosai za mu ga Shigen irin abin da aka jingina manzo a cikin wannan kissa, an jingina annaba da yawa da shi a cikin Attaura da Injila. Muna ga yadda Daniel ya tsorata, ya firgita, ya gudu. Muna ganin ya faɗi ya kife akan fuskarsa. Muna ganin yadda Zakariya ya firgita, ya razana, tsoro ya kama shi. Yohana kuwa ya faɗi saboda wani mafarki da ya yi kawan matacce. Isa kuwa alayhi salam fuskarsa ta canja. Da sauran abubuwan da aka jingina annaba daban-daban na firgita da razana. Ba muna cewa wahayi ba shi da nauyi ba, sai dai babban abin duba shine bai yiwa a ce manzo ya shiga halin da suke sifanta shi na jin tsoro ga kansa, ga hauka ko kuma waƙa ko tsafi da kuma zuwa da neman faɗuwa da kan duwatsu da makamancin wannan. Sannan idan mun duba a hadayin Attaura da Injila, za mu ga akwai shigen abin da aka jingina manzo, an jingina wasu annaba shi, ta yadda za mu ga shaidan yana tasarrufi, yana juya wasu annabaya, yana jujjuya su, yana control ɗinsu. Har ma za mu ga yadda ya yi tafiya sama tare da Masih alaihi salam don ya jarraba shi, ya nuna masa garuruwa da ƙasashe wanda yake an zauna da su tsawon zamani, waɗanda yake an zauna cikin tsawon zamani, yake cewa zan ba ka wannan duniyoyin gaba ɗaya, kai mun sujada. Kuma suke cewa lokacin da Iblis ya gama dukkanin abin da yi tare da Almasi, sai ya bar shi zuwa wani lokaci. Sannan babban abin da yake shine hadafi da wannan ruwaya, ba mu da shakku kan cewa ana so a kaskantar da daraja Annabi sallallahu alaihi wa, a soki tsarkinsa da matsayinsa da girmansa da ke cikin rayukan mutane, a sauwara shi, a suranta shi a matsayin wani mutum ne wanda yake kamar kowa, wanda yake ba shi da wani hususiya, ba shi da wani matsayi na musamman, wanda har mata su ne suke neman su shirar da shi, da kiristoci wanda suke suna ba mutane fatoyi ana kuma zuwa gare su. Wannan shine kawai. Hasali ma tasarrufin da ya cikin wannan kissa tasarrufi ne da yawan mutane sun wuce wannan matsayi. Sannan babban abin da muke tsammanin zai faru kenan a daidai lokacin da zai zamanto Bani Umayya su suke riƙe da mulki. Muna ganin Mu'awiya bin Abi Sufyan ya rantse sai ya binne ambatan Annabi, bai taɓa yadda da a ce ana shelanta ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ba sau biyar akan mimbari. Siyasa ce wacce take wayanda suka riƙe wannan mulki da yawansu suna jin haushin Annabi ko kuma alayen Annabi, kuma kowanne ya yi tasiri. Daular Zubairiyin ta Abdullahi bin Zubair da ya kafa ba ta da bambanci sosai da ta Bani Umayya. Ya zauna mudda mai tsayi tsawon daularsa baya salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi, ya ce saboda yana da wasu miyagun alaye da in suka ji ambatansa sai su hura hancinsu su daga kai, wato ambatan babansu ne, kakansu ne. Da haka Zubairiyun sun kasance da su da Umawiyun kowanne yana da gengentu wajen ganin ya nuna cewa falla tana koma zuwa gare su ba zuwa ga Bani Hashim ba, su ne musu hassada ga matsayin da suke a kai. Shi yasa za mu ga wannan ruwaya babban madogara a ciki su ne su Urwa bin Zubair da Ismail bin Hakim wanda yake yaron Ali Zubair ne, Doha bin Kaisan, sannan kuma sai uwar muminai wacce take goggoci ga Abdullahi bin Zubair. Wannan natija shine Umayyawa sun kasance suna amfana daga wannan kissa da aka kirkiro domin tabbatar da hadafinsu, kamar da Zubairiyawa su ma suna amfani da ita domin cimma hadafinsu. Amma Ahlul kitabi su kansu ne yadda suka sami babban kaso na ganin cewa sun amfani daga wannan kissa wajen rushe addinin da suke wa hassada wanda yake shine musulunci. Wayanda ake gani da yawa sun musulunta daga musulman ahlul kitab sun haɗa kai da wayanda suke ana ganin su munafikan al'umma ne da masu neman duniya, suka shigar da Isra'iliyat a cikin addinin musulunci da dukkan soke-soke, suka jingina wa musulunci abubuwan ban mamaki.
Har sai da suka ci nasara wajen nisantar da Ahlul Bait daga matsayin da Allah ya samu su. Aka samu masu ba da kissa da labaru na daga musulman da suka musulunta daga ahlul kitab da almajiransu suka maye gurbin Ahlul Bait manzon Allah ya bari, ya zamanto su ne wanda za su ba da fatawa, kuma su ne wanda za su ba da kistoshi duniyar al'ummar musulmi ta saurara. Saboda haka wannan babban laifi ne sosai da aka yi wa musulunci wanda ba zai taɓa yafe shi ba. Sai dai al'ummar musulmi ita ce ya kamata ta farka daga baccin da ta faɗa kai akan wannan matsala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Abinda mabiya Ahlul Baiti suka nuna wa al'ummar musulmi ya faru bayan rabuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga malaman Ahlus Sunna sun san wannan, kuma suna ma faɗa a tafsirin, suna rubuta wasu abubuwa masu kama da wannan. Amma me yasa su ba sa yin ɗaukar matakin da ya abin nan, sai su ci gaba da bin abin da, amma aka iya su ruwaita su ce gashi an saba Yahudu yana kaza yana kaza, duk za su faɗa.
Tare da cewa sun san cewa Isra'iliyat ɗin da aka kawo, ga waɗanda suka kawo su, ga waɗanda kuma suka ba su damar yin fatawa ɗin, suka kawar da Ahlul Bait daga matsayinsu da Allah ya ba su, suka yi abin da suka yi a lokaci guda, kuma wani dokoki na ƙadasa da tsarki da suka ba waɗanda suka yi wannan ya hana su gane gaskiyar lamari. Wato ba zai yi ba su iya fahimta alhali wanda ya hakan yana da tsarki wanda yake shi jallayi ne da ba ya keta shi. Na haka dole sai abu koyarwar da ya haifar da tunani da fikirori da ya samar a duniyar musulmi. Saboda haka sai aka samu wannan cakuɗe mai tsanani mai muni a cikin duniyar musulmi. Ta ce Isra'iliya sun zo, wane ya kawo Isra'iliya kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma wannan da ya kawo wanda ya ce kaza ya ce kaza, shi kuma yana da tsarki. Sannan kuma wanda ya sa shi wannan ya yi aiki da abin da ya yi, kuma aiki da abin da ya hujja ce. Wannan babban bala'i ne. Shi yasa babu wata sunna da take tabbatacciya ingantacciya sai ta manzon Allah, sai kuma ta alayensa da ya izini a bi, wacce ba taɓa sabawa sunnarsa ba. Amma ba haka ba, tanakudin da yawa ciki gaskiya sosai a cikin abin da ya faru a tarihin musulmi da musulunci.
To malam, wannan malaman da ake magana suke cewa a tambayar da malam Mahmud yanzu za a yi magana akan annabi. To wani zubin za ga maganar da ake akan annabi ba sa iya idrakin cewa da a ce akan wani sahabi aka yi ta, ya za su kalle ta, ba sa irin wannan lissafin.
A bisa asasin wannan tambaya shine za mu ga al'ada ce da aka gada tun lokacin Bani Umayya, cin mutuncin annabi ba a ganin shi da wata kima, ba a ganin shi da wata daraja, ba a ganin shi wani abu ne muhimmi. Amma halifa da suka kirkiro cewa ya fi annabin Allah daraja a daular Bani Umayya a wannan lokaci ta gadar da cewa halifa taɓa shi yana daga cikin musibu da ba za a yafe wa mutum ba. Kuma aka kirkiro dokoki wanda yake Allah da manzo ba su zo da su ba, ba su san da su ba, aka jingina wa musulunci. Don haka ne za mu ga idan aka ce ga wani abu da ya shafi annabi, ana yi masa kurkai kashi. Amma aka ce ga wani abu da ya shafi wani wanda daga cikin sahaba annabi na da kima da daraja. Hasali ma za ka iya riko da kowane sahabi, amma in ka yi riko da Ahlul Bait ko da sahabi ne, to kai abin tuhuma ne. Ai mutum ya riko da Ali ko Hassan ko Hussein ko Sayyida Zahra, to shi abin zagi ne, abin tuhuma, saboda ya yi riko da alayen annabin daraja. Amma idan ya riko da wani su, to masha Allah, falillahi alhamd, wannan yana da kyau. Kwanan nan wani abu da ya faru na wata fim da ta sanya murna haihuwa Amirul Mu'minin Ali, sai ga tsinuwa da zagi da la'ana, abin da ban mamaki, abin kunya ga duniyar musulmi, irin ƙiyar da take wa gidan annabin rahama. Kwanakin shekarun baya ma akwai wani mutumin arziki a matsayin shi na malami, yana kiran kansa malamin ɗariƙa, Allah hakika yana da tsananin nasibanci da tsananin ƙiyayya da manzon Allah da gidansa. In ma mun yi mishi adalci, mafi karanci mafi girma shine mu ce masa yana tsananin ƙiyayya da alayen annabi, tunda alamomi sun bayyana gare shi har annabin bai wani kimanta ba. Aka zagi manzon rahama, a ba shi gidan rediyo ta babatu, wani ana zagin sahabbai ma. Na kun yi magana kan tafi an zagi manzon rahama ya kare shi, a sai kuma yana ce ai ana zagin sahabbai ma. To irin wannan shine mai yaba mai duniyar musulmi ya zamanto abin takaici.
Kuma abun kunya ga masu da'awar cewa su suna bin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.